Muna ƙara Allah mai rahama mai jinƙai godiya da abin da muka gana ma idanunmu yau. Jam'iyyar ADC ta gudanar da wannan babban taro cikin kwanciyar hankali, kuma dandazon jama'a dubbai sun yi tururuwa zuwa wurin wannan taron. Wannan ƙarin gode ma Allah ya wajaba gare mu, da kuma jinjina da ƙara gode ma al'ummar jihar Sokoto, musamman 'ya'yan wannan jam'iyya da take kusan a ce sabuwa ce, amma ga irin karɓuwar da ta samu a wurin jama'a da al'ummar jihar Sokoto. Wannan ya nuna karɓuwa da jam'iyyar nan take samu ga al'ummar jihar Sokoto, kuma muna gode musu.
Ranka daɗe, kun gudanar da zaɓuɓɓukan na jam'iyyar ADC a jihar Sokoto da kuma ƙasa baki ɗaya. Duk da cewa hukumar zaɓe ta janye jikinta daga duk wani abu da za a gudanar jam'iyyar, ga me kuka dogara?
Abu na farko shine jam'iyyar, hukumar zaɓe ga doka, wato Electoral Act, ba ta da wani rawa da za ta taka a wurin gudanar da zaɓuɓɓuka na yadda shugabannin jam'iyyu, ko a mataki na rumfa, ko a mataki na mazaɓa, ko a mataki na ƙaramar hukuma, ko na jiha, ko na ƙasa. Abinda dokar zaɓe ta ce shine tana iya zuwa ta yi kallo, ta ga abin da ya faru, amma ba shi zai haramta ko ya gurɓatar da abin da aka yi ba. Rashin zuwan su bai gurɓatawa, bai haramta abin da aka yi. Saboda haka mun dogara ga doka wadda ita ce in suna so su zo, sun ce ba su so, a sauka lahiya.
Wasu suna ta magana akan cewa zanga-zangar da kuka fita kuka yi nasara na ƙoƙarin ganin cewa wannan shugaban siyasa, wasu na ganin cewa to me yasa ba ku yi ire-iren ta ba a harkar tsaro da kuma tattalin arziki da matsalar tattalin arziki da ake ciki a Najeriya?
Wato ina son jama'a su lura da cewa ba a siyasantar da sha'anin tsaro. Idan mu misali shugabannin 'yan adawa a yanzu muka ce mun kira zanga-zanga a kan sha'anin tsaro, to muna ganin bai daidai ba. Amma idan aka haɗu kan al'umma, al'umma suka ce za a zo a yi zanga-zanga kan sha'anin tsaro, ba 'yan siyasa ba, sai mu shiga ciki. Amma mu 'yan siyasa ne, mu shugabannin jam'iyya ne, mun zo mun ce a'a, mu jam'iyyar mu muna su mu zanga-zanga yau kan sha'anin tsaro ko yau sha'anin tattalin arziki, ai za a ce mun mai da abin siyasa. Sha'anin gwamnati ba a mai da shi siyasa. Sha'anin siyasa ai siyasa da shi.
Ranka daɗe, jam'iyyar PDP kwanan baya ta gudanar da taro, tana zargin cewa kana tafiyar da sha'anin jam'iyyar PDP da kuma ta ADC. Mene da gaske wannan lamarin?
To ni ban san da yawan magana ba, amma dai kun san Bello Aliyu Goronyo ko? To ina sa ran ya yi wannan da yawan magana hankali da sanin ciwon kai ne da kuma sanin tsari na rayuwa. Saboda haka Bello Aliyu ba yaron kowa ba ne, dattijon kanshi ne, da shi da duk wanda ke jagorancin jam'iyyar PDP a jihar Sokoto.
Ranka daɗe, mutanen jihar Sokoto suna ta saurare, suna jira, saboda suna ta buƙatar wannan jam'iyyar ADC. Amma suna sauraren ta yadda za ku hitar da ɗan takara wanda mutane ke buƙata da. Ya za ku fuskanci wannan al'amari?
To ka san 'yan takara ne, sai ka bani shawara. Ni yanzu ban san 'yan takara ba yanzu. In lokacin da za a san 'yan takara yayi, aka zo aka san 'yan takara, sai a yi magana su. Amma yanzu gina jam'iyya muke magana.